Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuskuren Baya kashi na 55. A kashi na 54 mun tsaya ne inda Tanwir da Jaguwa suke soyayya. Yanzu kuma ga ci gaban kashi na 55. Cikin rawar jiki Anas ya dafa kafaɗar Jaguwa yana cewa, "Kar ka yi haka abokina, kar idanunka su rufe, ka bar yarinyar mutane ta kwana a nan." Sosai Jaguwa ya mai da hankalinsa gurin Anas yana kallonsa a tsanake. "Eh mana, kallon me kake min? Gaskiya ce dole a faɗa maka, duk da yanzu ka daina son gaskiya." Jaguwa ya cire hannun Anas da ke kafaɗarsa ya juya masa baya ba tare da ya ce masa uffan ba. Sai dai ya rumtsa idanun shi tare da matso Tanwir sosai ya shige jikinta ya kwanta yana fuskantar ta yana shaƙar ƙamshin turaren jikinta mai bugar masa da zuciya. Kusan minti 10 yana kwance suna fuskantar juna tare da exchanging ɗin numfashi. Har lokacin bacci Tanwir take hankalinta kwance. Ƙatuwar harara Anas ya maka masa har ya juya zai fita daga ɗakin, sai kuma ya ja ya tsaya yana kallon yadda Jaguwa ya narke yana duban Tanwir kamar zai mata numfashi. Kallonsa ya shiga yi yana girgiza kai kafin daga baya ya dawo kusa da shi ya sa ƙafarsa ya zungure sa. A hankali Jaguwa ya juyo yana mai kallonsa a ɗage cike da ɓacin rai. "Ɗan matsala," ya furta a cikin zuciyarsa. "Ka tashi yarinyar nan, kar ka yadda ta kwana a cikin gidan nan fa." Ya faɗa yana haɗa rai kamar shi ne oga ba Jaguwa ba. Kallonsa Jaguwa ya yi sosai yana mamakinsa, don kamar ba shi ya yi maganar ba. "Umarni kake bani ko me?" "Shawara ce ba umarni ba." "To ba za a ɗauka ba, ka fita ka kama gabanka please." Ya faɗa yana sake fuskantar Tanwir yana busa mata iskar bakinsa da numfashinsa. Girgiza kai kawai Anas ya yi yana cewa, "Yau dai an yi walƙiya an ganka. Idan ka gama shauƙin soyayya da shaƙar numfashinta, ka same ni a falo mu ƙarasa maganar tafiyarmu zuwa Abuja gobe. Shi ne ma abin da ya shigo da ni." Ya ƙarasa maganar yana dariya. "Wallahi gaba ɗaya abokina ka rafta. Yanzu dai ka yarda da magana ta, son yarinyar nan yayi kane-kane a cikin zuciyarka. Naka son kake gani, amma kai ma da za ka samu dama sai ka fita haukacewa. Wa zai samu kamar Tanwir tana?" Hon ɗin motar ta ya janyo hankalin iyayenta. Momi ta yo waje da sauri ta tsaya cikin tsananin tashin hankali har sanda mai gadi ya buɗe mata ta shigo da hancin motarta ta isa gurin da aka tanada domin ajiye motoci. Ta yi fakin ta fito. Gani ita ce ta juya ta koma cikin baƙin ciki na sake mamaye zuciyarta. Tanwir na tafe tana saƙar zuci ko me za ta tarar yau a gurin iyayenta. Don yanayin da ta hango fuskar Momi babu sassauci. Ina zan saka kaina yau? Ta yi wa kanta tambayar. Tana shiga falon ta iske iyayenta zaune har ma da Ruƙayya. Da damuwar Daddy da Momi ta hana ta rumtsawa. Jiki a sanyaye ta durƙusa bisa gwiwoyinta a gabansu ta rushe musu da kuka mai ban tausayi. "Ku yi haƙuri don Allah, ku yafe min. Yanzu saboda Allah me kike so da mu Tanwir? Tun yamma Tanwir sai yanzu? Kin kuwa ma kuwa duba lokaci? Ba kya jin tsoron abin da zai faru da ke? Ba kya gudun ki haɗu da wata masifar a hanya? Kina fita anyhow without security?" Shi kuwa Daddy zaune yake ya rasa abin da zai ce mata, don gaba ɗaya ma ya rasa inda zai sa ran shi ya ji daɗi. Bai san yadda zai yi da Tanwir ba. Dafa ƙirji Momi ta yi saboda ciwon da take jin gurin yana mata. Ruƙayya ta dafa Momi tana ba ta haƙuri tana mata sannu. A hankali hawaye ke fita a idanunta, cikin muryar kuka take cewa, "Baƙin cikinki zai kashe ni Tanwir."
Ruƙayya cikin tashin hankali ta ɗaga murya ta ce, "Kin shiga uku Tanwir. Za ki yi sanadin kashe mahaifiyarki. Wallahi tun wuri ki dawo hayyacinki. So fa ba hauka ba ne. Idan so cuta ne, ai haƙuri magani ne. Kina son ki mai da kanki 'yar iska ta ƙarfi da yaji. Wallahi ki bi duniya a hankali, muddin kika bari baƙin cikinki ya kashe Momi, za ki buga babbar asara a rayuwarki." Ruƙayya kuka, Momi kuka, Tanwir kuka. Shi kansa Minista Alhaji Abubakar hawaye yake zubarwa mai zafi. Tanwir ta rarrafa ta zo gurin mahaifinta. "Daddy, please ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba." Sai lokacin ya yi magana cikin ƙarfin hali. "Kar ki sake faɗa min haka. Sau nawa kina min irin wannan alƙawarin kina saɓawa?" Ta sake buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Enough Tanwir. Ba na son jin komai daga bakinki, tashi ki bani guri." Ta yunƙura da nutsuwa. Kina addu'a kuma kina nacewa waɗannan zikirorin, suna da matuƙar yayewa mutum damuwa. Ruƙayya ta fi minti 15 a ɗakin Tanwir tana ba ta shawara kafin daga bisani ta barta ta koma ɗakinta. Ɓangaren Jaguwa kuwa, ƙarfe 1 daidai ya shigo gidansa, yana shiga falo ya ƙarasa gurin firij ya buɗe. Ya ɗauki goron ruwan Mr. V tare da kafa shi a bakinsa ya shanye tas, sannan ya yi wurgi da roban. Zama ya yi a kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana sauke numfashi, yana jin kamar Tanwir na kwance a jikinsa. Wata irin zazzafar soyayya ta ne ke ratsa shi, yana tuno duk abin da ya gudana a tsakaninsu. Bai yi tunanin zai rufta har haka ba. Lallai magana Anas ta tabbata, ko ma ya ce bakinsa ya kama shi. Ji ya yi an dafa shi a zuciya, ya juyo da niyyar yi wa kowaye masifa. Katse masa tunani sai ya ga Anas ne. "Cool down mutumina, kar ka sauke min masifa," ya faɗa tare da zama a gefensa ya ka mai da Tanwir? Na mai da ita wallahi, sai na ji dama na barta. Ban gane dama ka barta ba. Ka barta ka dinga kwana da yarinyar mutane ko me? Tsaki ya ja, kai wallahi wani irin mutum ne. Ko yanzu ban yi komai da ita ba. Bayan na farko kana son ka ce baka sake ci ba? Na ci mana, amma sau ɗaya ne. Daga shi ne dai babu ƙari. Shi kenan, ka dinga kiyayewa please. Ka san yarinya ce ƙarama. Na sani, shi ya sa ma ka ga ba na son kusanci na da ita. Wallahi idan tana zuwa zan dinga cin 'yar mutane ne kawai. Zan ma faɗa wa mai gadi kar ya sake barinta ta shigo idan ta zo. Gaskiya a bar wannan relationship ɗin haka, tunda ba zai kai ku ga yin aure ba. Har yanzu ka ƙi ganin mutumin nan, sai faman bin ka nake. Ka haɗa shi da wancan mutumin a yi komai a gama a yi musu tsakani. Zuba masa idanunsa da ke cike da giyar soyayya ya yi, sannan ya miƙe tsaye. Ya fara zara jallabiyar da ke sanye a jikinsa ya rataya a kafaɗar shi. Ya nufi ɗakinsa yana cewa, zuwa yanzu na san ya horu, sai dai ban shirya ganinsa ba sai mun dawo daga Abuja. Mun gama da aikin nan da aka kawo. Yana shiga ɗakinsa, bathroom ya shiga ya tsaya riƙe da ƙugunsa yana tarawa kanshi ruwan wanka. Babu abin da zuciyarsa ke yi sai faman tunanin Tanwir. Hankalinsa gaba ɗaya baya jikinsa. Tuɓe boxer ɗinsa ya yi ya shiga bathroom a natse ya yi wanka. Ranshi na sake yin fari da haske a duk sanda ya tuna Tanwir, murmushin farin ciki ne ya suɓuce masa. A haka ya yi wanka ya fito, ya goge jikinsa ya buɗe inda kayan shan iskansa yake. Ya ɗauko riga mai gajeren ya ɗauko wando mai gajeren Ya ɗauko gajeren wando ya sanya ya shirya tsaf, sannan ya kwanta Ba tare da ya saka wa cikinsa komai ba. Washe gari da safe bayan fitar Daddy, Momi ta iske Tanwir a ɗakin ta kwance. Ta tashe ta, ta miƙe ta zauna tana dubanta. Ina kwana, Momi? Kin tashi lafiya, mamana? Lafiya, ta amsa a taƙaice. Momi ta kamo yatsun hannunta sannan cike da marairaicewa ta soma mata nasiha mai ratsa jiki. Tana riƙo ta, ki tausaya min Surayya. Wannan rayuwa na san ƙaddara ce, amma ki daure ki cinye jarabawa. Kar ki kauce hanya, ina miki addu'a za ki samu wanda ya fi shi komai. Take hawaye ya shiga turere ne ya zubo mata. Wannan alfarma ce na nema a gurinki. Za ki mun ko kuwa na haƙura na cire raina a kanki na bar masa ke gaba ɗaya? Ya maye miki gurbina. Kanta ta shiga girgiza mata alamun a'a. Kin yi min alƙawarin za ki haƙura da shi? Ta gyaɗa mata kai alamun e. Don babu yadda za ta yi, amma haƙura da jaguwa ma bai taso ba. Mutumin da duk saukan numfashinta da tunaninsa ne a ciki. Na gode, Allah ya miki albarka ya yaye miki wannan masifa. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudo ne Jidda Bagudo nake cewa mu kasance a shiri na gaba.